Ce Galdimari ya kai gaisuwa ga mai girma hakimin Galdimari a daidai wannan gaba. Ya shigo garin Jama'are ya kawo gaisuwa ga mai girma hakimin Jama'are, wadda halin yanzu mai girma gwamna ya shigo wannan dandali. Jama'a, a miƙe a karɓi mai girma gwamna, a miƙe a karɓi mai girma gwamna yayin da zai sauka a motarsa. Har ila yau zai zaga rumfa-rumfa, wuri-wuri domin gaisawa da al'umma. A gaida mai girma gwamna, a tafa mai girma gwamna jama'a, a tafa masa yayin da mai girma gwamna yake sauka a mota. Har ila yau zai zaga kowace rumfa domin gaisawa da al'umma na wannan karamar hukuma ta Jama'are wanda ta kasance.
Kaura takara da kai za ta yi. Al'ummar Bauchi a mu da kai.
Kamar yadda muka gani, tuni mai girma gwamna ya riga da ya sauka a mota kuma yana karɓan gaisuwa da manyan makarrabai na wannan karamar hukuma wanda suka karɓe shi. A halin yanzu mai girma gwamna ya shiga wannan babbar rumfa da aka tanada domin manyan baki, inda yake zagawa domin gaisawa da dukkan al'umma da suke wannan wuri domin karɓarsa. Jama'a, tafa mai girma gwamna da Mai girma gwamna tare da makarrabansa suna zagayawa domin gaisawa da dukkan al'umma da suke wannan karamar hukuma. A jama'a waɗanda suka yi rakiya, don Allah yayin da suka rako manyan mutane su tsaya. Dukkan waɗanda suka rakiya, don Allah su tsaya a wajen motocin nan yayin da mai girma gwamna da manyan baƙi za su wuce zuwa wannan babban rumfa da aka tanada. Da Allah masu rakiya a tsaya a inda aka ajiye motocin nan yayin da shi mai girma gwamna da sauran manyan baƙi za su isa wannan babban rumfa da aka tanada domin masu rakiya a yi haƙuri a dawo da baya bayan an raka manyan baƙi. Masu rakiya, da Allah a yi haƙuri a dawo da baya. Yayin da su manyan baƙi za su nemi wurin zama, to Allah waɗanda suka yi rakiya su dawo. Jami'an tsaro a ba da haɗin kai yayin da waɗannan masu rakiya suke ƙoƙarin cike wannan da'ira. Don Allah wanda ba gudanar da wani aiki yake na musamman ba. Ɗaya daga cikin jami'an karɓan baki ba, wato protocol, ya kasa ya koma bayan inda aka ajiye motoci su tsaya. Da kiɗan nan ka to madalla. Your Excellency, distinguished personalities, may we rise for the national anthem, please. National anthem. Baba Sule, national anthem. National anthem, please.
Mai girma gwamna, a daidai wannan gaba za mu gayyaci babban limamin Jama'are da kuma shugaban CAN, wato Reverend Gaius Ishaya, su gabatar mana da addu'a buɗe taro. Mai girma liman, bismillah. Allah shi gafarta malam. Reverend Gaius Ishaya. Bismillah liman. A masu rakiya, don Allah a yi haƙuri a dakata a daidai wannan wuri. Don Allah kar ku wuce, jami'an tsaro a taimaka don Allah.
Babu girma. Muna tare.
Baba liman, bismillah. Baba liman.
Jama'a, mu yi wa Annabi salati. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Muna yi wa gwamna barka da zuwa. Allah muna roƙonka, Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana buƙata. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Dawa muna neman Jungudo nan, ɗan majalisa mai neman tarayya. Muna neman Jungudo nan ya zo nan. So 'yan uwana matasa magoyan bayan Jungudo, idan mai girma gwamna ya zo, biyayya ake yi. Idan ba yi biyayya ba, kuna zubar masa ƙuri'a ne, sai dai dama in ba 'yan PDP ba ne. Don haka ku koma baya ku yi biyayya. Ka gaya mutanenka duk wanda ya zo taron nan don kai ya yi biyayya. In ba haka ba kuma jami'an tsaro za su ladabtar da mutum, don mutum ba zai bata mana taro ba.
Duk wani masoyina da al'umman wannan wuri, ina kira gare ku da mu kasance masu biyayya, mu yi shiru, mu saurari abin da manya za su faɗa. Idan wajen nuna goyon baya ta so, mu nuna goyon baya, amma a wannan gaba ina so mu kasance masu ɗa'a, masu biyayya, ku kuma nuna musu cewa Jungudo mai biyayya ne. Na gode.
Bari mu yi addu'a. Allah mai girma, Allah mai iko duka, muna maka godiya saboda alheri da kai mana. Mun gode domin wannan zarafi da ka ba mu, mu zo mu taru domin shi uban kasa, gwamna na wannan jihar Bauchi, wanda ya zo musamman domin neman alfarma na jama'a ta karamar hukumar Jama'are a zabensa mai zuwa karo na biyu. Allah muna roko idan ya gamshe ka, ka tabbatar mana da wannan alheri, domin ya samu dama ya ci gaba da wannan ayyuka na alkhairi wanda yake yi a wannan jihar Bauchi. Duk wani shirin magabci game da shirye-shiryen wannan zabe, Allah muna tsayayya da shi a daidai wannan lokaci. Allah muna roko domin jagoranci. Bari duk hidima da za a yi a wannan wuri, bari a yi shi cikin salama da kwanciyar hankali, kowa ya isa gida cikin lafiya.
Allah, mun ba da gaskiya za ka yi mana. Mu yi wannan roko tare da godiya albarkacin zubar da jinin ɗanka Isa Almasihu, shi ne mai cetonmu. Amin.
To mun gode, Reverend. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, CON, Jagaban Katagum, Kauran Bauchi. Kakakin Majalisar Dokoki ta jihar Bauchi, Right Honorable Abubakar Y. Suleiman, ɗan Galadiman Ningi. Shugaban jam'iyyar PDP ta jihar Bauchi, Honorable Hamza Koshe Akuyam, Santrakin Akuyam. Director General Kaura 2023, Honorable Faruk Mustapha, tare da dukkan sauran manyan baki da suke babban rumfa, wadda lokaci ba zai ba da dama mu ambace su ba ɗaya bayan ɗaya. A yau al'ummar ƙaramar hukumar Jama'are mun samu bakunci na mai girma gwamnan jihar Bauchi, Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad, wanda ya zo da wata goro, goron da zai miƙa wa al'ummar ƙaramar hukumar Jama'are domin mu ga za su karɓi goron ko ba za su karɓi goron ba. A baya ya ba da wannan goro, an kuma karɓa. Yayin da magabata za su zo su domin su gabatar da jawabinsu, za mu ji irin saƙon da suke ɗauke da shi bisa wannan ziyara da mai girma gwamna ya kawo ga wannan ƙaramar hukuma. Ƙaramar hukumar Jama'are, za ku zaɓi Ƙaura? Za ku zaɓi Ƙaura? Kuka ce za ku zaɓi Ƙaura? To za mu yi rawa da ni da ku da kowa da kowa da yake wannan wuri. Ba ni kiɗan ƙauran nan muna. Yawa, mu tabbatar cewa al'umma ƙaramar hukumar Jama'are za su zaɓi Ƙaura. A ba kai ba, ba kai ba, ba kai ba. Yawa, yawa, ba ni shi in ji.
Takara da kai ba ta
Ana tambayan ku ne fa, za ku zaɓi Ƙaura?
Bauchi alhamdulillahi baba.
Ba ma tafi ba, ma tafi ba. Za ku zaɓi Ƙaura?
Za mu ƙara zaɓar sa, Bala na A'i ba mugu ne.
A jihar Bauchi Bala ya zo da alkhairi, ya yi wa aiki jihar ta shigo tsari, wanda duk ya musa hakan kira shi mai sharri. Ai Bala ya yi abin da mu ba zai yi mu manta ba.
Alhamdulillahi ba batun canji.
In ji ban V8 za mu zaɓi
Zaɓi Ƙaura.
Eh, za mu ƙara zaɓar sa, Bala na A'i ba mugu ne ba.
Maganar farko kan ma'aikata jumla, masu cewa ba a biyan su san lana. Wasu 'yan runto ne abin da sun kulla. A tsaya nan haka, ni ba zan cika ku da zance ba.
Alhamdulillahi ba batun canji.
Ni tambaya zan muku,
Za ku zaɓi Ƙaura?
Za mu ƙara zaɓar sa, Bala na A'i ba mugu ne.
Akan samun mafita ta
Yawa, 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 yayi, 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 yayi. Wannan duk sharan fage ne tukuna. Sharan fage ne wannan, yayi, yayi. Waye kuma, waye kuma? Yawa, yayi, yayi, yayi. PDP! PDP! Najeriya! Najeriya! Bauchi fa! Bauchi fa! Mai girma gwamna, Baki, ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye za mu gayyaci shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Jama'are, Alhaji Isa Mai Fada, ɗan Makoyan Jama'are, domin ya zo ga mumbari ya gabatar da jawabi irin ta maraba. Baki ɗaya mu tafa ɗan Makoyan Jama'are yayin da ke tahowa ga ansa kuwa.
PDP! PDP! Power! Power! Allah ka bala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamna Dr. Bala Muhammad Kauran Bauchi, jagaban Katagum. Mai girma Sifika, shugaban jam'iyyar PDP. Mai girma Deputy mai jiran gado in Allah ya yarda, kamfen darakta, sauran manyan baƙi maza da mata, amuna hawa, assalamu alaikum. Mai girma gwamna, muna godiya da Allah Ubangiji ya sa ka ziyarce mu a ƙaramar hukumar Jama'are. Zan ɗan taɓa yabo don yabon gwani ya zama dole. Mai girma gwamna, muna maka godiya bisa ka zagaya gidajen hakimai, ka ji abin da suka faɗa maka. Dalili, sama da shekara 100 muna ta neman hakimci, Ubangiji Allah bai ba a masarautar Jama'are, sai a lokacinka gaba ɗaya ka mana hakimai guda huɗu. Allah saka da alkhairi. Mai girma gwamna, muna maka godiya bisa abin da kai mana a masarautar Jama'are. Ba ɗan jam'iyyar PDP ba, ɗan jam'iyyar APC ma yana maka godiya akan abin da kai a mai martaba sarki Jama'are, da yadda ka gina, ka mutunta, ka raya gidan mai martaba sarkin Jama'are. Allah Ubangiji saka ma da alkhairi. Mai girma gwamna, muna maka godiya bisa akwai kujera guda ɗaya da ka bamu, wanda duk ɗan bokon Jama'are, Allah cikin ikonsa, babu wanda ya taɓa yin wannan kujera, amma a lokacinka ka ba wamban Jama'are wannan kujera wanda ba wanda ya taɓa yin ta a Jama'are. Muna maka godiya, Allah Ubangiji saka da alkhairi. Bayan na yaba, akwai kuka, mai girma gwamna, wanda kai ma ka faɗe shi, amma zan ƙara kuka. Akwai hanyar da ta saso daga yamma da gari, randa bawu zuwa randa bawu. Mutanen Jama'are, ƙasar Jama'are, ya mai girma gwamna, suna zuba ido a gare ka mu samu wannan hanya. Ba abin da mutanen jama'a da suke so irin wannan hanya, mai girma gwamna. Allah taimake mu, Allah kuma ya ba mu sa'a. Da wannan nake ƙara godiya a gare ka. Ubangiji, dukkan buƙatu na alkhairi Allah itar da su, dukkan sharri a cikin wannan tafiya Allah ka tsare shi. Najeriya, Najeriya, Bauchi fa, Bauchi fa, Katagum Zone, Katagum Zone, Jama'are ita, dan ba wani assembly. To Allah ka mana, Allah ka tabbatar da alkhairi. Yadda kowa ya zo nan lafiya, Ubangiji Allah ka mai da shi gidansa lafiya. Mai girma, muna ƙara maka godiya, mai girma gwamna, abin da kake Allah saka maka da alkhairi. Allah taimake mu, Allah ka ba mu nasara. Assalamu alaikum.
Amin. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Jama'are. PDP! PDP! To gwamna yana so ya isar muku saƙon cewa ya gode, ya gode, ya gode da kiranku da aka yi kuka amsa na cewa kowa ya tsaya wurin da yake. Ya ce ya ji daɗi da mutanen Jama'are da kuka yadda kuka amsa wannan kira. Ina ɗan majalisar tarayya da mai girma sanata da kuma ɗan majalisar jiha da yake wakiltar ƙaramar hukumar Jama'are su hauro yanzu, lokaci ne domin su faɗa wa jama'a tanadi da kuma ayyukan da suke so su yi. Ina state woman leader Tunda muka zo Jama'are garinki ne yayi. Yawwa. Mai girma kwamishina, kwamishinan kuɗi. Eh? Mai girma kwamishina Modibo. Yawwa. Yawwa, gashi nan. Mai girma kwamishinan kuɗi shi yake wakiltan Jama'are a majalisar mai girma gwamnan jihar Bauchi. Yawwa, to mun gode, mun gode, a saurara. Mai girma gwamna ya ce a saurara. Ja gaban Jama'are, Alhaji Sama'ila Jarma, maza maza shi ma ya hauro, muna so mu haɗu a wuri guda ne, gashi nan. Tsohon kantoma, tsohon chairman, tsohon SA, sabon SA filma kuwa, don gaba ɗaya bai fi sati guda ba. Yawwa, ka tsaya tukunna, muna so mu tara ku ne wuri guda. To minti bibbiyu bibbiyu aka baku saboda lokaci ya yi, tunda kun ga mai girma gwamna sai da ya ziyarci hakiman nan guda huɗu na ƙasar Jama'are.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. PDP! PDP! Power! Power! A Ubangiji Allah ka ba mu wannan power. A mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Ƙauran Bauchi, jagaban Katagum, a sauran dukkan manyan baƙi, a kula da ladabi da biyayya na matakan gaisuwa, jama'a assalamu alaikum. A ya mai girma gwamna, na ɗan tsaya a nan domin mu tofa ɗan albarkacin bakinmu a matsayinmu na 'yan ƙaramar hukumar Jama'are, mi maka godiya bisa ayyuka na alkhairi da kuma karamci da kai wannan ƙaramar hukuma ta Jama'are. Alal hakika mun sani cewa an yi gwamnoni da dama wanda suka shuɗe, muna ganin Jama'are babu wani ci gaba, amma cikin ikon Allah a wannan shekaru guda 4 da kai a nan ne mutanen Jama'are suka gane cewa ashe ana samun shugabanni waɗanda suke iya tuna mutane. To ina tabbatar maka ya mai girma gwamna, bisa ayyuka da muka gani na alkhairi na gidaje da ka gina mana da karrama masarautarmu da ka yi da hakimai guda 4 wanda ba a taɓa yi a tarihin jihar Bauchi ba, da kuma sauran ayyuka wanda ni shaida ne daga cikin irin abubuwa da ka gabatar na gina makarantu, ba da magani kyauta a asibitoci, ruwan sha da sauran ainihin girmama aljihun mutane na empowerment. Bisa ga wannan muke tabbatar maka ya mai girma gwamna, za mu nuna maka Jama'are gari ne na PDP, kuma insha Allahu za mu kawo maka Jama'are fiye da yadda kake tsammani. Insha Allah PDP a Jama'are dai ba ta da wata local government da za a ce an fi Jama'are yin PDP. Da ikon Allah mutanen Jama'are a shirye suke, muna jiran ranar zaɓe wanda in Allah ya kawo ta za mu kawo maka gagarumin rinjaye wanda in Allah yadda sai ya baka mamaki. PDP! Ubangiji Allah ka ƙara mana a fawa. Alhamdulillah, assalamu alaikum.
Honorable Commissioner.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a 'yan uwana maza da mata, ina muku gaisuwa irin na addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna cikin farin ciki da Ubangiji ya kawo mai gidanmu, wato Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, gwamnan Bauchi, zuwa Jama'are. Kuma alhamdulillah mutanen Jama'are Mutanen kirki ne, wannan ni na tabbatar don ina cikin su insha Allah. Kuma na san mutanen Jama'are ba su da butulci, daidai gwargwado in an yi musu za su yi. Kuma na san cewa gwamna yana yi ma ƙasar Bauchi fiye da tunaninmu, saboda a matsayin da nake ciki kamin in kawo yanzu ina mamaki ta ina gwamna yake irin wannan aiki. Na tsorata da na ga budget ɗinmu na farko, saboda a tunanina ban san ta yaya zai yi ba, amma da yake zuciyar shi mai kyau ce kuma yana nufin alheri, yana da kishin ƙasa, sai Allah ya dinga kawo mai hanyoyi da in ya taɓa kuma yana tabbata. To in ba mutumin kirki ba wanda yake son mutanen shi fi sabilillahi, ba zai samu taimakon Allah ba, sai kaga in an taɓa nan an taɓa nan ana samun matsala. To alhamdulillah, muna fata za ku ci gaba da mai addu'a, don addu'a ita ce makami gare mu gaba ɗaya. Idan muka saki Allah, mun saki gaskiya, mun shiga wani hali. Ina jan hankalin matasanmu, don Allah don Annabi, kar ku bari ku lalace, saboda idan kuka lalace nan gaba mu kila mun tafi, to lalatattu za su riƙe ƙasa. Kun ga ya kamata ƙasa ta samu mutanen kirki. Don Allah mu yi ƙoƙari mu zama mutanen kirki, kuma mu yi ƙoƙari idan babu karatu aƙalla mutum ya samu sana'ar yi. Wayannan abubuwa gwamnanmu ya yi ƙoƙari ya buɗo hanyoyi da za ku samu sana'a. Kawai tsaiko ne na ƙasa da aka samu wanda yake ba Bauchi ba, ƙasa gaba ɗaya ku kun san matsalolin da muke ciki, amma duk da haka bawan Allah nan ya dage, ya dage, yana ta aiki. Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Ina fata za mu ba shi goyon baya fiye da yadda yake tunani insha Allah. Ubangiji Allah ya baka sa'a mai gidanmu, Allah ya baka nasara, Allah ya taimaki Bauchi, Allah ya taimaki mutanen Jama'are, Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya da nisan kwana, Allah ya yi ma iyalinmu albarka gaba ɗaya mutanen Jama'are. Assalamu alaikum. PDP, PDP power! Nigeria, Bauchi, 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 Senator, Reps, State Assembly. Ubangiji Allah ya ba mu nasara da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode, mai girma Honorable Commissioner. A gurguje, ba tare da bata lokaci ba, bisa yaddan mai girma gwamna, mawaƙa za ku yi haƙuri saboda kaɗan za mu ɗauka, amma wanda bai yi ba gobe in Allah ya yarda idan muna shira gwamna ya ce zai yi. Minti 2 za mu bayar. Ina Kabasiya na Jama'are Local Government? Kabasiya na Jama'are Local Government. Minti 2. Yes. Okay. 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 Tsaya, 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 sai da tsaya, tsaya, tsaya. Bari mu ɗauki jawabai na 'yan takarkaru cikin minti 2 kafin nan mu zo mu yi kaɗe-kaɗen. Yayin da za mu fara da ɗan takarar majalisar jiha wanda zai wakilci ƙaramar hukumar Jama'are.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. وبعد. Mai girma gwamnan jihar Bauchi kuma shugabanmu, insha Allahu, wanda bi iznillah nan da kwanaki kaɗan muke tsammanin maimaicin dawowarsa zuwa. Mai girma gwamna, muna so a ɗauke mana dukkan matakan gaisuwa domin sauran 'yan wasu faɗa. Na gode. Ya mai girma gwamna, an riga an yi bayanai, mun zaga district guda huɗu, har ma kuma ka tsaya a kan hanya, duk bayanan muka yi da koke-kokenmu. Sai dai abu ɗaya tak, mai girma gwamna. Wannan abu ɗaya wanda kusan ban ji shi a kowane gidan hakimi ba shine maganar matasanmu da suka ƙare makaranta su wajen dubbai, wasu sun yi diploma, wasu sun yi digiri, wasu suna da masters.
Na yi imanin ya mai girma gwamna, daga Allah ya dawo da kai cikin ikonsa, to mu kuma a lokacin muna masu baka shawara a matsayin 'yan majalisu, kuma dama constituency ɗinmu ne ya mai girma gwamna. To amma sai dai ka faɗa mana wani albishir a cikin mitin da muka yi na wancan sati, har ma ka fara ragewa lodi na yaranmu da suka yi digiri da wasu vacancies da ka fara ɗauka sama da mutum 1000. Saboda haka wannan al'amari da ka faɗa mana a cikin mitin wanda bai kai sati guda da ya mana wannan al'amari ba, muna so ya mai girma gana kafin Allah ya sa mu zo mu maka voting da ruwan ƙuri'u a cikin Jama'a Local Government a matsayin wannan gari dama ka san naka ne. Kuma ya mai girma gwamna, ka san mutanen Jama'are Local Government da area idan suka ce za su yi, za su yi insha Allah, kuma sun ce za su yi din, kuma za su yi din. Da fatan Allah ya nuna mana lokacin da za a yi wannan al'amari, ko mu yi cikin sauƙi, mu yi shi kuma cikin farin ciki, ko mu yi cikin annashuwa. Allah Ubangiji ya yi mana jagora ba tare da wahalhalu ba. Allah ya buɗa maka dukkan abin da ya zo maka da duhu, Allah ya sanya maka sarari a cikin saya mai girma gwamna. Da PDP! PDP! Power! Assalamu alaikum. Ubangijinmu Allah shi ƙara mana fa albarkar Qur'ani.
Ɗan takarar majalisar tarayya, Jama'are Federal Constituency.
PDP! PDP! Power! Power! أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi Jagaban Katagum, da sauran manya-manyan baki, kama daga kan mai girma kakakin majalisar jiha da babanmu shugaban jam'iyya da kuma dukkan sauran manya-manyan baki, ina roko a ɗauke mun dukkan matakai na gaisuwa. Jama'ar ƙaramar hukumar Jama'are, mun zaɓi jam'iyyar APC a shekara ta 2015. Ina so in tambaye ku, shin rayuwarmu ta yi gaba ne ko baya ta koma? Shin nawa ake sai da taliya a yanzu? Taliya da manja ma yana neman ya gagari talaka. Kuɗin makaranta ya gagari iyayenmu. Ɗan aure da muke yi ɗin nan ma shekara-shekara, yanzu yin auren ya gagare mu, domin kuɗin sadaki ma ya ƙaru. Nawa ne kuɗin litan man fetur? Shin haka muka basu? Buhun shinkafa ya dawo naira 40,000. Jama'a, ƙanzo ma yana gagaranmu. Shin mun ji a jikinmu ko ba mu ji a jikinmu ba? Za ku sake zaɓen jam'iyyar APC? Za mu zaɓi tsintsiya matsiya jam'iyyar tsiya? Me ya haɗinmu da tsiya? Muna da alaƙa da tsiya? Muna so mu sake tsiya? Jama'a, mu zaɓi PDP daga sama, daga sama. 'Yan uwana matasa na ƙaramar hukumar Jama'are, kada mu yadda wani ya yaudare mu ya ce mana mu yi cancanta. Idan ka ji sun ce maka a yi cancanta, to nasun bara gurbi ne. Abin da nake so da ku shi ne mu zaɓi PDP tun daga Wazirin Adamawa zuwa Wazirin Dogon Jeji. Duka 'yan takarkarinmu suna da nagarta. Duka 'yan takarkarinmu, idan kuka zaɓe mu majalisar tarayya da Senate da Assembly, ina so in tabbatar muku za mu taimaka, za mu ba da shawarwari wa mai girma gwamna idan Allah ya ba shi dama. Duk wani ci gaba da ake bukata a wannan yanki, za mu bi shi cikin laluma, za mu bi shi cikin girmamawa domin a kawo mana ƙaramar hukumar Jama'are. Al'ummar ƙaramar hukumar Jama'are, na tabbatar idan aka tambaye ku mun san daɗin wannan kujera ta majalisar Abuja, za ku ce babu. Akwai wanda ya san amfaninta? Za ku sake zaɓen ɗan maliyo maliyo? Za ku zaɓi ɗan maliyo maliyo? Za ku zaɓi cika tsere? Za ku zaɓi ɗan jari hujja? Ya kawo mana wata mota wai ta transformer, wai za a yi substation. 'Yan uwanmu na wasu ƙanana, na wasu jihohi, Wanda aka ba su wannan aiki tare da Jama'are, tuni su sun fara amfana da wannan wutar lantarki ta substation. Mu an ajiye mana namu, ɓera na shiga ya yi sata, ko zaren ɗinkin tela ba a kai ba balle a sa mana wuta. Kada mu wadda wani ya yaudare mu, an yaudare mu mun sha mun warke. Jama'a, matasan Jama'are, kan mage ya waye, kan mage ya waye. Ina roƙonmu mu zaɓi Atiku, mu zaɓi Ƙauran Bauchi, mu zaɓi Distinguished Senator Kacalla, mu zaɓi Jungudan Talakawa, mu zaɓi Comrade Shehu Musa Atiyo. PDP, muna neman alfarmarku, muna neman goyon bayanku, muna roƙonku gwiwoyinmu a ƙasa. Muna so ku yi mana PDP gaba ɗaya. Kada wani ya muku barazana. Mun dogara da Allah, kuma mun yadda Allah ne yake yi, kuma mun yadda Allah zai mana insha Allahu. Najeriya, Najeriya, Bauchi fa, Bauchi fa, Sanata Itas Gadau Jama'are, Itas Gadau Jama'are, Jama'are fa. Allah Ubangiji ya muku albarka. Na gode.
Distinguished Senator Kacallan Katagum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. PDP, PDP, PDP. Al'ummar Jama'are, ƙaramar hukumar Jama'are, wannan dandazo da kuka yi na al'umma bai bani mamaki ba, saboda daman na san Jama'are, wato PDP, cibiyar PDP ne, kuma Jama'are masoya gwamna ne. To mu gaskiya ba ma musamman Kacallan Katagum ba kamfen ya zo yi ba a Jama'are, ya zo godiya ne, don na san za ku zaɓe ni. Za ku zaɓe ni, za ku zaɓi gwamna. To muna godiya a madadina da madadin gwamna da madadin dukkan 'yan takarkari, don mun tabbata za ku zaɓe mu. Al'ummar Jama'are, ina so na sanar da ku wani abu. Gwamnanmu mai adalci ya zaƙulo muku 'yan takarkari masu nagarta. Duk cikinmu babu wani wanda zai ce gwamna wai ɗan lelensa ne ce ya yi a zaɓe shi. A'a, ku kuka zaɓo su, al'umma ne suka zaɓe su, kuma suka zo yake so ya kafa wata sabuwar salo a Bauchi, sabon salo na haɗin kai tsakanin majalisar tarayya da ta dattawa da gwamna da kuma majalisar jiha. Saboda mun yi shekaru masu yawa, a taƙaice ba mun yi sifika na gwamnatin tarayya, amma ba mu samu komai ba a Bauchi. Saboda me? Saboda rashin haɗin kai tsakanin majalisun tarayya da majalisun jiha da gwamna mai ci. Muna so mu tabbatar muku a madadin 'yan takarkari da abokaina, ƙannena, cewa dukkanmu in kuka zaɓe mu, za mu ba wa haɗin kai wa mai girma gwamna tun daga sama har ƙasa, kuma mun muku alkawari wallahi ba za mu ci masa amana ba. Mun muku alkawari ba za mu ce masa uffan ba, domin mun tabbata ba zai ce mu yi abin da ba daidai ba. Al'ummar Jama'are, idan kuka zaɓe mu, za ku ci moriyar majalisar tarayya da majalisar wato dattawa, don yanzu kan ba ku ma santa ba. Za ku zaɓi Ƙauran Bauchi, za ku zaɓi Kacalla, za ku zaɓi Jungudo, za ku zaɓi ATO. To a madadin Atiku shugaban ƙasa, ina ƙoƙo a zaɓi Atiku, a zaɓe shi tun daga sama har ƙasa, domin mu samu mu ci moriyar demokaradiyya. PDP, PDP, PDP. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Kacallan Katagum. Kuma sanata, in Allah ya kai mu daga Asabar ta 24, 25 ga wata mai zuwa. Kowa ya san cewa duk inda za ka je a faɗin tarayyar ƙasar nan ko kuma a duniya, kana neman wadda zai ja ka a mota ta tafi lafiya ta dawo lafiya, ba gargada ba jangwaba. Kuma mai girma gwamnan jihar Bauchi Yana da motar da ta cika dukkan mutanen jihar Bauchi a ciki, wadda ya jawo mu shekaru 4 da suka wuce. Yanzu haka kuma aka tsaya a zango za a sha ruwa sannan a nusa zuwa gaba. To wannan direba, sabon direba da aka ba wa wannan mota, shine zai zo ya yi mana jawabi. A saurari bayaninsa. Kun ji sabon tallan da mutane suke yi cewa a bi direban da ya san hanya. Faruk Mustapha shine direban da ya san hanya a wannan tafiyar. A yanzu zai zo domin ya yi mana jawabi a matsayinsa na Director General na wannan campaign, wadda duk inda ya murda steering to nan ne motar za ta yi. Don haka yau ya murdo ya zo Jama'are, daga nan kuma.